يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, wannan shine darasinmu na uku a littafin babban malami Sheikh Usman Al-Khamis, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare shi. Bayan kammala khutbatul hajja da bayani a kanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma musulmi muhimmancin da abin da za su yi, hatta wajen ɗaurin aure akan karanta khutbatul hajja. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim wanda wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shigo garin Makka Dimam. Ya ji wawaye daga cikin mutanen Makka suna faɗa, suna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne. Sai ya ce, da Allah zai sa ni in ga wannan mutumin, wataƙila Allah ya warkar da shi ta hannuna. Lokacin da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce masa, ya Muhammad, ni ina yin wato addu'a kuma Allah ya warkar da wanda ya ga dama ta hannuna. Na shigo garin nan na ji mutane na yaɗa cewa kai mahaukaci ne, ko kana da buƙata? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce masa komai, sai ya karanta wannan khutbatul hajja har zuwa ƙarshe. Lokacin da ya karanta, ya ce masa, wallahi na saurari maganganun mawaƙa da maganganun masu sihiri, amma tun da nake a duniya ban taɓa jin irin wannan ba. Don Allah ka ƙara maimaitawa in ji. Sai da manzon Allah ya maimaita masa khutbatul hajja sau uku, sannan daga ƙarshe ya ce wa annabi ya miƙo masa hannunsa ya ainihin wato musulunta sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce, summa amma ba'adu, bayan haka, fa inni kuntu uqaddimu rijlan wa akhiru ukra, na kasance ina yin gaba in yi baya, inda ma khatara fi bali, yayin da tunani ya afko a zuciyata, an aktuba fi hadha al-mawdu', in yi rubutu a cikin wannan mawdu'in. Wadhalika, wannan ya faru ne li kasarati man khada fihi ahyanan bi haqqi, saboda yawan wanda suka kutsa cikin wannan matsalar wani lokaci ta hanyar gaskiya, amma wa galiban bi batilin, amma mafi yawanci sun kutsa cikin wannan maudu'i ta hanyar ɓanna ne. Wala shakka, malam ya ce babu kokwanto, annahu, shi wannan maudu'i da za mu yi magana a kansa, min al-mawdu'atil hayyati, yana daga cikin maudu'ai masu muhimmanci. Wa in kana ma mada alaihi waqtun tawilun, ko da yake abin da ya riga ya wuce akan wannan maudu'i lokaci ne mai tsawo. Walakinahu hayyun fi nufusina, sai dai wannan maudu'i ne wanda yake da muhimmanci a cikin rayukanmu. Ikbaran, saboda girmamawa, lidhalikal jilin nabawi, ga wancan generation na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alfarid, wanda yake makaɗaici. Baka da wani mutum a duniya da zaka iya wassafa shi da kamanta shi da sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa malamai suka ce magana akan sahabbai na farko yana neman al-ikhlasu ko ikhlasun fi niyya, wato tsarkin niyya. Duk mutumin da ba shi da ikhlasi bai kamata ya ɗauko matsala ya tattauna ta akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Na biyu akwai safahan fil aqida, ya zamanto yana da aqida mai kyau. Wannan zai sa ya iya yi masa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da ya dace na ba su kariya. Sannan na uku akwai dukkatun fil fahmi, yana da zurfin fahimta ta addinin musulunci. Sannan na huɗu yana da ainihin wato bincike. Na biyar akwai taqwa da kuma insafi. Malam ya ce wa tilkal kawkabatul azima, wa'ancan wato asalin alkaukab shine taurari, amma nan yana nufin jama'a masu girma, min al-mustafain al-akhyar, wa'inda aka ainihin wato zaɓaɓɓe su masu daraja, su ne ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malamai sun ce mutum ya asubanci ko yammaci Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba, kai kana mamu, ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamdahu, kai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan ya fi duniya da abin da ke cikinta. Za mu zo mu magana a nan gaba. Munafiki daban, sahabin annabi daban. Babu abin da ya haɗa munafiki da zama sahabin annabi. Munafiki ko musulmi ma bai zama ba, ballantana ya zama sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malam ya ce walamma kanat kalimatul haqqi, yayin da kalman gaskiya ta kasance nuran, haske ne, yuhtada bihi, ake shiriwa da shi. Walimali zalikal jilil mubaraki, saboda abin da ke ga wa'ancan jama'a na albarka, min fadlin alaina, na falala akan mu. Dukkan wani mutumin kirki a duniya ya yarda cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da falala akan shi. To kana lizaman, ya zamanto wajibi, ya zama tilas an nu'addiya, mu bayar da ba'da malahum alaina min huquqin, sashin abin da ke kanmu na haƙƙi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan mutum ya kalli addini da yadda ya haɗa a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya koma zuwa ga Allah, addinin musulunci bai wuce iya jaziratul arab ba. Da haka da ka ga addinin musulunci a duniya, wanda suka ɗauki wannan addini suka kai shi nan, to su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka daga lokacin da al'umma ta yi shiru a tashi an ruguje sahabban annabi, to abin da zai bayi zuwa gare shi shine hatta addinin ma sai an ruguje shi. Wanda suke zuwa ƙasar Makka da Madina don aikin hajji ko don aikin umara, muna faɗa musu cewa su kalli yadda ake zafin rana a garin nan. Amma haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka tashi daga garin Makka a lokacin da ba mashin, ballantana mota, ballantana jirgi ko wani duk nau'in abin hawa. Abin hawan bai wuce raƙumi ko doki ko jaki ba. Haka suka bar Makka suka tafi Madina don su tsira da wannan addini na Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce fa sha'anuhum, sha'anin sahabban annabi, laisa ka sha'ani gairihim, ba daidai yake da sha'anin waninsu ba. Me yasa sha'aninsu zai zamanto ba daidai yake da sha'anin sauran mutane ba? Saboda malaminsu ya bambanta da kowane malami a duniya. Dukkan wani malami da zai karantar da ɗalibai, to bai isa ya samar da ɗalibai ba irin ɗaliban annabi. Wannan yana daga cikin lawazim wanda su Shi'a da za a bi shi, abin da suke cewa shine annabi bai ci nasara ba da ya zo ya karantar. Dukkan mutumin da za a ce an gina makaranta, an kawo ɗaliban da adadinsu ya kai 100,000 aka zuba, bayan shekara 20 a dawo, da aka dawo ana lissafi, da ƙyar aka samu mutum 9 a ciki mutanen kirki, mutum 100,000 da 'yan kai duk mutanen banza ne. Dukkan wanda za a bashi biro a ce ya makin wannan malamin ya ci nasara ko ya faɗi, ka tabbatar wannan malamin bai ci nasara ba, faɗuwa yi. To wannan shine abin da su Shi'a suke faɗa wa duniya, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi nasara gurin karantarwa ba, faɗuwa yi, iyazan billahi. Da haka su malaminsu shine annabi, sun koyi karatu daga gurin wanda shi baya kuskure. Amma duk yanzu a duniya kowa ya kai, duk wanda zaka koyi karatu a gurin shi mutum ne wanda a iya ɗaukar maganarsa ta daidai, kuma ba zai rasa maganganu na kusakurai ba. Wa ilmuhum, ilimin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa amaluhum, da aikin da suka wa wannan addini, lam yusbaqu ilaihi, babu yadda za a yi rigaye zuwa gare shi. Da haka idan karatu ne sai da a koyi da su, in ma aiki ne sai da a yi. Sannan su sukan haɗa karatu da aiki, ba kamar ma mafi yawancin mutanen yanzu ba, sai mutum ya yi karatu ba aiki da karatun. Walan yulhaqu bihi, kuma babu yadda za a riski wa'annan mutanen. Fa bi ha'ula'i, da wa'annan mutanen ne fa a'azza Allahu dina, Allah ya buwa yadda wannan addinin, wa azharahu, kuma ya bayyanar da wannan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki cewa masa yi, ya ayyuhan nabi hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minina. Dan haka wani gurin ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi Wa bil mu'minina, Allah shi ya karfafe ka da wannan addinin, sannan ya karfafe ka tare da masu imani da za su yada ainihin wato wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya ba sahabbai zaɓin abu guda uku da abu guda takwas, kuma suka haƙura, ba su zaɓa abu guda takwas ba, suka ɗauki uku suka haƙura da takwas. Ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya. Ya ku wanda kuka yi imani, kada ku kuskura ku riƙi iyayenku da ƴan uwanku, in istahabbul kufra alal iman, matuƙar suka nuna sun fi son kafirci akan imani. Dukkan mutumin da yake mai bincike da insafi akan addini ya san akwai sahabbai da dama da suka ɓata da iyayensu da ƴan uwansu saboda wannan addini. Saboda Allah ya ce musu: wa man yatawallahum minkum fa ulaika humuz zalimun. Sai ya ce: qul in kana aba'ukum, ɗaya kenan iyayenku, wa abna'ukum, biyu kenan ƴaƴanku, wa ikhwanukum, uku kenan, wa azwajukum, huɗu kenan, wa ashiratukum, da kuma danginku. Wayannan guda biyar ɗin duk na kusa da mutum ne. Sannan wa tijaratin takshawna kasadaha, da kasuwancin da kuke jin tsoron cewa idan kuka ce za ku yi addini kasuwancin zai samu matsala. Sannan wa masakin tardawnaha, wato wa tijaratin takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Wayannan abubuwa guda takwas da Allah Maɗaukakin sarki ya ba sahabbai zaɓi, ya ce kun fi son su akan jihadin yaɗa addinin Allah da Allah da manzan Allah, ku je ku jira. Yanzu wani wayancin abubuwa guda biyar da aka faɗa, mata da 'ya'ya da iyaye, dukkan wanda ya baro ƙasar shi ya taho aikin haji, in ya taɓa zuwa Maka ya san cewa idan yana Najeriya ne ko yana wata ƙasa a Afirka, inda ya taho wato wajen yi aikin haji ya fi inda yake. Amma za ka ga saboda sabo da guri, za ka ga mutum yana gama aikin hajji Allah Allah yake ya koma garinsu saboda nan ya saba. To a zo a ce maka ka bar guri bayan ka saba da guri ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haife su a Makka, sun girma a Makka, ba su san ko ina ba sai Makkan. Sannan lokaci ɗaya aka ce ana da buƙatar su tashi su bar Makkan su tafi Madina, kuma suka haka suka haƙura suka bar Makkan suka tafi ainihin wato Madinan saboda addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka da wa'annan ne Allah Maɗaukakin sarki ya buwayar da wannan addinin. Malam ya ce wa nahanu, mu ɗin nan wanda muke bin littafin Allah da sunnar annabi, wa in kunna, koda mun kasance, nalhaju bi fada'il ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna faɗa muna furta cewa sahabban annabi mutane ne masu falala. Ko da muke faɗar haka muke ta bayani, illa annana la nadda'i lahumul isma, sai dai mu ba mu taɓa da'awa ba, ba mu taɓa faɗa ba muka ce ga wani sahabi baya kuskure kamar yadda annabi baya kuskure. Fama ja'ala Allahu al-ismata, Allah bai taɓa sanya rashin kuskure ba illa li anbiya'ihi, sai ga annabawan shi, wa mala'ikatihi, da kuma ainihin wato mala'ikunsa. Wannan ita ce ƙa'ida a gurin ainihin wato ahli sunnati wal jama'a. Ko da muke faɗa cewa sahabban manzon Allah suna da falala da matsayi da daraja a gurin Allah, ba mu taɓa da'awa ba cewa sahabban manzon Allah ba sa kuskure, ba mu taɓa yin wannan ba, kuma ba za mu yi wannan ba. Mu mun ɗauka cewa aballahu an yakuna kamalu illa lahu wahda, Allah ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai. Sannan ya ƙi ya ɗauki rigar rashin kuskure ya sa akan wani mutum in ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Malam ya ce na'am, da gaske ne, laqad akhta ba'duhum, haƙiƙa wasu sun yi kuskure fi hayati rasulillahi wa ba'da wafatihi, a lokacin da annabi yake da rai da kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ainihin wato yi wafati. Kafin a turo annabin a cikinsu, ai dama Allah Maɗaukakin sarki cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, sai ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Tun kafin Allah ya turo annabin dama ai suna cikin kuskure ne Da bata wanda yake kuskuren da bata ma mabayyani ne. Da haka mutumin da yake cikin kuskure aka zo a shiryar da shi, babun mamaki ba ne dama a ci ya kuma yin kuskuren. Da haka wannan yana daga ciki. An samu wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun zama musulmi sun yi kuskure a rayuwar annabi, bayan rasuwarsa ma sun yi kuskure. Lakin sai dai in ji malam, lakin na ma tahmaluhu min al'ada, ma tahammaluhu min al'ada, abin da suka ɗauke shi na cutarwa, wal qahari, da kuma tilas da aka yi musu, wattankili fi sabilil imani billahi wa rasulihi, da kuma musibantar da su da aka yi ta hanyar sun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, sannan sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa da'awati, da kuma cutar da su da aka yi saboda da'awa ila addinin qawim, zuwa ga wannan addini mai ƙaƙƙi, wa millati Ibrahim, da kuma zuwa ga tafarkin Annabi Ibrahim, wa ma bazaluhu, da abin da suka yi ƙoƙari suka bayar suka aikata, min hijratil ahl, suka ƙaurace ma iyalansu saboda wannan addini na Allah, wal autan, kuma suka bar ƙasashensu da suka saba da su, wa jihadihim, da kuma jihadin da suka yi, bi amwalihim, suka yi da dukiyarsu don wannan addinin na Allah ya kai inda ya kamata ya kai, wa anfusihim, sannan suka yi rayukan wasu da yawa suka tafi, har Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa bayan sun yi addu'a sun ce rabbana, ya Ubangiji, innana sami'ina munadiyan, Allah mun ji wani mai kira yana kira, an aminu bi rabbikum, a zo a yi imani da Ubangiji, fa amanna, mun kuma sai muka yi imani. Da haka rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar, rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Bayan wa'annan addu'o'in da suka yi, Allah sai ya ce fastajaba lahum rabbuhum, Allah sai ya karɓa addu'ar su ya ce anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa, babu yadda za a yi in tozartar da addu'ar aikin mai aiki daga cikinku, mace ne shi ko namiji, ba'dukum min ba'd. Sai ya ce falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili, wayanda aka fitar da su daga gidajensu aka cutar da su saboda addinin Allah, wa qutilu wa qatalu, suka kashe aka kashe su akan hanyar Allah. Allah sai ya ce la ukaffiranna anhum sayyi'atihim, wallahi sai na kankare musu kusakuran da suka yi, sannan wala udkhilannahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu thawaban min indillah wallahu indahu husnus sawab. Allah ta'ala ya wannan. Da haka sun yi jihadi da dukiyarsu, sannan sun yi da kawukansu don wannan addini na Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaga. Wa zabbihim, da kuma kariyar da suka yi an rasulillahi, daga wannan annabin, bi kulli ma yamlikuna, da duk abin da suka mallaka. Bayan an gama yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe ya ce wa sahabbai, waye zai zo mun da labarin Sa'ad bin Rabi al-Ansari? Sai wani mutum ya miƙe ya ce ni. Sai ya tafi yana ta yawo tsakanin gawawwakin da aka kashe. Lokacin da Sa'ad bin Rabi al-Ansari bai riga ya mutu ba, ya ga mutumin nan yana ta kai komo, ya ce masa me kake nema ne? Sai ya ce ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la'atiyahu bi khabarika, annabi ne ya aiko ni don in zo masa da labarinka. Ya ce idan ka je ka faɗa wa annabi ka ce ina gaida shi, sannan wa akhbirhu anni qad tuntu 12 ta'ana, ka ba annabi labari an harbe ni da suka da mashi da kibiya guri 11, sannan an riga an zartar da mutuwa a kaina, inda ka gani nan ba zan iya tashi ba. Sannan ya kalle shi ya ce masa wa akhbir qaumaka, idan ka je ka ba mutanenka labari, annahu la uzr lahum inda Allah yawmal qiyama, babu wani mutum da zai kawo uzuri gaban Allah subhanahu wa ta'ala ranar alkiyama in dai ansar ne, in aka kashe annabi shi yana da rai. Sharaɗi shine ka fara mutuwa kafin annabi ya mutu saboda kariya akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma abin mamaki a gurin shi a wa'annan sahabban da suka ba da kariya ga annabi haka babu musulmi ko ɗaya a cikinsu. Ya ja'alu hadhihi al-aqta, sai mutum ya sanya wannan kuskuren da mutum yayi Fi janib hadhihi alhasanat al'azima, a ɓangaren wa'annan wato hasanat, ababe masu kyau masu girma, wal a'mal salihah, da kuma ayyuka masu kyau, ka habbatin ramli, wato kaman ƙwayan yashi, fi jibalin, akan fangalalan dutse. Wato idan mutum ya yi comparing kusakuran da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi da kuma alherin da suke da shi, kaman ƙwayar yashi ne ƙwaya ɗaya akan fangalalan dutse. Amma mutumin da yake ba alheri ba ne a zuciyarsa, to dukkan wannan fangalalan dutsen baya ganin shi, sai dai ya koma ganin wannan ƙwayar yashin gabaki ɗaya shi kaɗai yake gani. Shi yasa za ka ga dukkan wanda yake maƙiyin sahabi ne baya ba da labari cewa sahabban annabi sun kai addini nan, sun buɗe addini nan, sun musuluntar da wannan, sun yi kaza. Sai dai dinga ba da labarin abin da yake da fahimtar cewa kuskure ne. Wani abun ma ba ma kuskure ba ne, hakikatan ƙirƙirar ƙarya ake yi dan kawai a ga sai an ruguje addini, an ruguje sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qatarati ma'in fi ubabin. Sannan idan ka ɗauki abin da suka yi na daidai da abin da suka yi kuskure ne, kamar ƙwayar ruwa ne a cikin teku. Kaga babu yadda za a yi ƙwayar ruwa a ganta a cikin teku, amma mutumin da yake babu alheri a zuciyar shi, kama abin da Bahaushe yake cewa ne, wato wani lokaci shi mutumin da yake maƙiyi ne, ko ruwa ka faɗa sai ce ka tara ƙura, haka yake. To wannan yana daga ciki. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata a ce mutane sun duba shi kuma sun ba shi muhimmanci ƙwarar gaskin gaske. Malam ya ce wala shakka, babu kokonto, anna amra tarih, al'amari na tarihi, muhimmin jiddan, yana da muhimmanci ƙwarai, fi hayatil umam, a cikin rayuwa ta al'umma, wa shu'ub, da kuma ainihin wato ƙasashe. Fa huwa, shi tarihi shine yushakkilu imada, shi yake shakkala ginshiƙin wujudiha, yadda al'umma ta samu, wa yuhaddidu laha manhajaha, kuma sai yake iyakance tsarin ita al'umma din, wa hadirha, sannan ya bayani ya al'ummar take yanzu, wa mustaqbalaha, sannan kuma ya za ta ci gaba nan gaba. Wa ma min ummatin, babu wata al'umma, tas'a, wacce take aiki da kai komo, ilar riyada, zuwa ga ainihin wato samun ci gaba da wasu da kuma shugabanci, illa wa qad wajaba alaiha ihkamus silati, faci ya wajaba wannan al'ummar ta kyautata alaƙa, bainaha, tsakaninta, wa baina madiha, da kuma al'ummar da suka gabace ta, litastamidda minhu alquwa, dan ta samu ƙarfi tsakaninta da al'ummar da suka gabawace ta, wa muqawwamati bina'i hadirha, sannan ta samu ƙarfin yadda za ta yi gini a yanzu, wasu sirafi mustaqbaliha, da kuma ɗaukaka ci gabanta nan gaba. Wa ummatuna, wa ummatun, al'umma kuwa, mislu ummatul islam, misalin al'ummar musulunci, aula, ita ce ta fi cancanta, min gairiha bizalika, akan wata al'umma wato da waninta. Al'ummar musulmi ita ta fi cancanta wato ta san tarihin wanda suka gabace ta, ta ƙulla alaƙa. Idan kuna cikin ƙasƙanci ne, ku kalla ku gani, shin wannan al'ummar kafin mu ta taɓa zama cikin ƙasƙanci da wulaƙanci da musgunawa? Al'ummar da ta yi gabace mu da ta samu kanta, wani hali ta bi ta fita daga ciki? Da haka malamai suka ce yana daga cikin hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya ajiye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shafin rayuwa guda biyu. Akwai shafi na Makka, akwai shafi na Madina. Allah yana da iko tun daga ran da zai curo annabi, ya curo shi tare da mala'ika. Dukkan wanda ya faɗi saƙo, in ya ce bai yadda ba, a murɗe wuyansa kuma ta zauna. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai haka ba. Yana kallo aka dinga musgunawa annabi da ba'a da isgili da tsokana da duk abin da aka yi na rashin mutunci. Bayan wannan, Allah ya ɗauke annabi daga wannan shafin rayuwar ya dawo da shi marhala ta Madina. Da haka suka ce idan an kalli marhala ta Makka, marhala ce ta da'awa da karantarwa. Marhala ta Madina, bayan da'awa da karantarwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam authority ne shi, gwamnati ne. Da haka waɗannan abubuwan dole sai an duddube su ta ɓangare guda biyu. Lima ya hamiluhu tariquha, Saboda abin da tarihin wannan al'ummar yake ɗauke da shi min amjadin, na girma, wa butulatin, ga kuma jarumtaka, wantisaratin, ga kuma ainihin wato taimako da ta samu. Yasguru indahu tarihu ayyi ummatin min al-umam al-ukhra, wanda yake zama ƙarami a gaban kowace al'umma in zaka ambaci tarihinta. Ma'ana, kowace al'umma daga cikin al'ummomin, idan zaka yi tarihinta kaga cewa ta yi wani abin kirki da abin a zo a gani, to idan ka ɗauko tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ba da labari, dukkan wani annabi da zaka kawo sai ka ga al'ummarsa ba ta yi abin a zo a gani ba akan abin da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. Wannan yasa Abdullahi dan Mas'udi yake faɗa cewa man arada an yastanna falyastanna biman qad mata. Duk wanda yake so zai koyi da wasu mutane, to ya koyi da wanda suka mutu. Sai ya ce ula'ika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, su ne sahabban annabi. Domin fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitan, mutumin da yake da rai kana ganin sa yana kan hanya ta kirki tiryan tiryan, to baka da tabbas akan shi sai idan ya mutu akan ta. Nawa nawa muka ga mutane sun taso a farkon al'amari akan hanya ta kirki, amma kafin rayuwarsu ta ƙare sai suka koma hanyar banza. To wannan yana daga ciki. Sai ya ce fa innal hayya la tu'manu alaihi alfitan, ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanu afdala hadhihi al-umma, sun fi kowa a cikin wannan al'ummar, abarraha quluban, sun fi kowa zuciya nagartacciya a gurin Allah, wa a'maqaha ilman, sun fi kowa ilimi mai zurfi. Sai ce Allah ya zaɓe su dan su abokantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da haka ‘yan uwa, na ga lokaci yana hararar mu, zan yi ƙoƙari in ci birki a nan, sai idan mun yi wato za mu haɗu a darasi na huɗu, za mu tsaya a nan. Abinda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.